Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 37. Da gudu na koma falo ina kwana baba kira. Tana fitowa na rungume ta ina faɗa mata baby ya siya min sabuwar mota. Nan babu ta taya ni murna. Rana gini na yi ina kiran yan uwa da abokan arziki ina gaya musu na yi mota. Har da abu sai da na faɗa ma. Aisha ko da na kira ta na faɗa mata, ihu ta saka har da tsalle. Tana taya ni murnar samun ci gaban rayuwa. Kowa ya ji sai ya mun murna. Banda irin su Umma da su cutar hassada ta zame musu ciwo. Bayan shekaru 5 da suka gabata, abubuwa da dama sun faru. Sai dai na farin cikin ya fi na akasinsa yawa. Rayuwa yadda ba ta yi da bawa, haka zalika hassada ga mai rabo taki ce, kuma komai na duniya yana da lokaci, komai da nashi sanadin. Da abin da ka ga baka same shi a nan duniya ba, kai dai ka miƙa bukatunka ga Allah. To tabbas abun idan rabonka ne zai same ka, idan kuma ba naka ba ne sai a yi maka babban tanadi a gidan aljanna. A yau ni Asma'u Ladan Sharif na zama sawun giwa take na raƙumi. Na taso da rayuwata cikin wahala wanda har na fara tunanin kila Allah ya manta da ni ne. Amma sai gashi da lokaci na yi komai ya fara cikin sanadinsa. Gashi ni yanzu ni da gwarzon mijina mu ne bango, majinginar gidanmu. Mun zama shalele haɗe da ƴan lele a gare su. Sakamakon yanzu girma ya kama Abba, kuma kasuwar auduga yanzu ta rage. Sai ya kasance nauyi mai yawa ya dawo kanmu. Umma da Hajiya iya sun ga ƙarshen su, domin ƙarshen hasada shekarar da ta gabata Abdallah ya kai su maka dukkaninsu. Har da mama da anta amarya da Hajiya iya da kawuna da gogojin mai, sai Hajiya da maman Fati da malam da Ammi da baban Aisha da Ammi. Mu ma mun je shekara 2 da suka wuce mu shida, ni da Abdallah da Aisha da Fahad sai Yusuf da Zainab. Domin yanzu ba irin da ba ne. A shekaru 2 da suka gabata ya samu ƙarin girma, ya zama controller general, wanda yanzu haka mun bar Fatakwal mun koma Lagos da zama a Victoria Island. Babu abin da zan ce ma Abdallah sai godiya, domin ya zame min mijin marainiya. Babu abin da baya bani. Duk da na so ya bar ni na ci gaba da aiki, amma ya hana ni. Amma duk watan duniya 10,000 yake bani, bayan kuma ya buɗe mun wajen business. Na haɗa da kuɗin sadakin aure na da wanda yake bani ina tarawa. Na buɗe shagon cosmetic haɗe da boutique na sai da kayan mata, irin dogayen riguna, takalma, jaka da dai sauransu a garin Kano, wanda na samu wani yana kular mun da kasuwanci. Shi yasa na fi ƙarfin wasu ƙananan buƙatun, domin nima da kuɗi na. Ko da wata hidima ta taso sai dai na yi ba tare da sanin Abdallah ba. A yanzu haka na yayuwa ta biyu bayan su Aina da Aimana ƙara haihuwan mazaje, wato Mahmud, sai mace mai suna Aisha, wacce saboda ƙaunar da Aisha ta nuna min yasa ne mata takwara. Yanzu Aisha ce kaɗai a gaban mu wacce muke malakabi da Aila. Aina da Aima suna gidan Hajiya, domin kan duk sanmu da su zauna a wajen mu sun zaɓi wajen kakanninsu. Mahmud kuma yana gidan Aisha da Fahad, mun ba su halak malak. Sakamakon tun bayan Amira Aisha bata ƙara samun wani cikin ba, shi yasa muka bata Mahmud yana zaune a wajenta. Sai Fati da take zaune a hannuna ta girma ta zama budurwa. Nan muka saka ta a makaranta, direba yana kai ta ya dawo da ita. Idan kuka ganni ba za ku gane ni ba saboda yanda na zama babban mace. Kuɗi sun zauna ga jin daɗi. A yanzu haka motoci na hawa guda 4, kuma mijina ya yarje mun ba inda ba na shiga da motata a garin Lagos. Emeka tun muna Fatakwal sanda aka maido da Abdallah Lagos ya sallame shi. Bayan ya bashi motar da ya siya ma Folina haɗe da gidan, ya ce ya koma garin sai ya aure. Ya zo da matar shi zauna tare. Bayan ya bashi jari. Nan suka rabu cike da kewa domin tabbas sun saba da juna sosai. Sai kuma ya samo wani gali daga Bauchi muka taho da shi, shi da matar shi Lauratu.
Yana tuka Abdallah. Matar shi kuma tana zaune a BQ. Tana shigowa da safe da yamma tana taimaka min da aiki. Tunda baba jikanta ya samu aiki a Kaduna bayan ya yi aure, sai ya zo ya ɗauke ta ya tafi da ita. Duk da Ma'u bata so ba. Ita kuma iyayen Wasila sai da suka yi shekara 2 ba labarin Wasila. Sai can wani ya ce ya ganta a Suleja tana hauka tuburan. Ko kafin a je sai aka ji labarin wata babban mota ta taka ta, ta yi daga-daga da naman jikinta. Ba wanda ya tunanin zuwa, sai dai aka mata fatan dacewa. Jamila ce kaɗai da ta ta kuka. Ta yi kuka sosai domin ta haihu ta samu namiji Anas wanda ya shekara 4 a duniya. Kullum ta kalle shi sai ta yi tur da rayuwarta, domin tana tunani in ya girma ya tambaye ta ina mahaifin shi, ba ta da amsar da za ta ba shi. Shi yasa ake cewa ginshikin tarbiyya uwa ce. Idan Allah ya baka uwar banza mai budurwar zuciya, sai dai idan Allah ya so ka da shirya. Yanzu ga yanda rayuwarta ta kasance. Adalla kuma bai yarda Alhaji Armaya uba, shi ma yana tura bai yarda Alhaji Armaya uba, shi ma yana tura mai da sako akai akai. Folina ma Abdallah ya haɗu da Rebecca inda take sanar da shi tun bayan wata 4 da barin Folina Fatakwal ta mutu. Abdallah ya ji ba daɗi da aka yi dawo yana faɗa min. Na ce Allah ya kyauta. Sannan kullum cikin istighfari yake yi da neman gafara Allah, yana tunanin kada laifinsa wata rana ya shafi 'ya'yansa da yake ji da su matuƙa. Kuma ya san zina ba shi ci, amma yana fatan tubansa ga Allah da halin da Wasila ta jefa sai ya zame mishi mizani akan haka. A ɓangaren gidanmu kuwa tuni Umma ta ga ishara. Allah ya nuna mata iyakarta, duk 'ya'yanta guda uku aka sako mata lokaci ɗaya. Anti Bulki mijinta sai da ya mata dukan tsiya ya kore ta kan ya ƙara aure ta mara amaryar shi. Ita kuma yana dawowa ta haɗa ƙarya da gaskiya, shi ko ya lakaɗa mata na jaki ya kore ta da saki ɗaya. Ita kuma Anti Rukayya mijinta ya sake ta ne saboda halinta na gulma da munafunci. Anguwa ga baki ɗaya zunɗan shi ake yi saboda gulmar da take haɗawa a gari. Shi ma da ya gaji ya sako ta. Sai Rabi'a wacce ita ma wata ta ƙwace mata miji tun kafin aure ya sako ta, kuma kowace da 'ya'yanta. Haka suka dawo gaban Umma suka taɓe. Gashi yanzu abu ba irin da ba ne, babu abin duniya. Kuma dama ya ce shi ba wanda zai kira. Dan sa Rukayya ba sa daraja shi, shi yasa su ma mazajen nasu ba sa kallon shi da mutunci. Hajiya Iya da ke goyon bayan ta ita ma ta dawo daga rakiyarta. Ta fahimci duka ɗaya ne, kuma ɗan hakin da ka raina shi ke tsoke ne maka ido. Gashi yau ta je ta sauke farali dalili na. Banda kayan abinci da Abdullah ke aiko da shi duk wata da kuɗi daga Bauchi ake aikowa ta hannun malam. Su ma suna cikin kwanciyar hankali. Domin Abdullah shine komai. Sa'an ta Safina ba wacce bata zauna da ƙafarta ba, kowaccen su ya ba su jari suna kasuwanci. Har da Anti Zainab waɗanda su ma Yusuf ya samu ƙarin girma suna birnin tarayya Abuja suna zaman su lafiya. Umma ta yi kuka kamar ranta zai fita. Yau ga 'ya'yan da take fariya a kansu sun yi aure, ga su an sako mata su, ba ta da yanda za ta yi. Kuma ta yarda haƙƙin Mawu ne ke bibiyar ta, kullum cikin kuka take da nadamar abin da ta aikata gare mu. Ni ban san abin da ke faruwa ba sai da jikin Abu ya zafi, yana fama da ciwon suga. Muka zo gida ni da Abdallah, Aida da Fati daga Bauchi muka fara sauka a gidanmu bayan Abdallah ya siyi nashi katon gidan. Mun koma muna sauka idan mun zo. Sai da muka huta muka zo Dutse. Sai da na shiga gidan Umma ne na ga sa'an Rukayya. Tun kafin ma na tambaya ta fara gaya min tana kuka. A nan take neman gafara ta, tana faɗi ita ta dinga min asiri tana lalata aure na. Ban yi mamaki ba illa na ce mata na yafe mata. Na san ko haka Allah ya barta ta ga sakayya. Abdallah na je ne magana na ce ya taimaka. Shine ya shigowa cikin gidan ya magana da Umma. Ya ba wa kowace 20,000 su fara sana'a.
Kuma su mazajen nasu ya karɓi lambar wayarsu ya ce zai yi magana da su. Umma da 'ya'yanta kamar su kwanta mai saboda godiya. Dama haka rayuwa ta gada, gashi ni da mamata mun zama abin tinƙaho a gare su. Abba kuwa wani asibitin kuɗi muka kai shi, aka ba shi gado ana kula da shi. Abdallah ya biya komai kafin mu tafi. Mun koma Bauchi da kwana ɗaya aka sallama Abba ya koma gida ya ji sauƙi. Albarka ko mun shata a bakin Abba ni da Abdallah. Muna koma Lagos da sati ɗaya Umma ta kira ni tana kuka akan na yi wa Abdallah godiya, ya tallafi rayuwarta da ta 'ya'yanta har da mazajensu. Ashe bayan ya karɓi lambobin su, kiransu ya ce kowannen su ya turo akawun lambar shi ya tura musu kuɗaɗe. Ya ce su ƙara jari, kuma ya musu nasiha su mai da matansu. Ba su wasa mai ƙasa a ida ba, kowace mijinta ya zo ya ɗauke ta bayan ya ba da haƙuri. Ganin haka ya sa na ba Fa'iza 30,000 da kuɗi na domin wahalar da Abdallah ke da yan uwana da ni kaina ba shi da iyaka. A da nake mai Allah ya haɗa mu da ni da shi a aljannar Firdausi. Shiryawa nake a ɗaki bayan na fito daga wanka na saka rigar bacci. Domin kuwa ɗakin oga zan je, na san yana can yana jira na. Duk da dai na baro shi yana aiki a laptop ɗin shi. Kafin na isa ɗakin nasa sai da na leƙa ɗakin yara na tarar da su suna kallon katun. Tukunna na wuce. An shi ne akan gado yana aiki a laptop ɗinsa ya juya ƙofa baya. A hankali na fara tafiya sai da na hau kan gadon tukunna na dafa kafaɗar shi. Sauke numfashi yana faɗan sai yanzu ko? Ya jawo hannuna yana dariya. Ni ma dariyar ne na ce ai na ga kana aiki ne shi yasa na barka kan na zo na dame ka. Ajiye laptop ɗin ya gefe ya gani kusa da shi muka zauna yana kallo na. Ganin kallon da yake mini ban san lokacin da murmushi ya ƙwace min ba, sai kuma hawaye ya zubo mini. Kallo na yana ya haka kuma. Cikin karyewar murya na ce na rasa da wani irin harshe zan maka godiya. Me zan maka a duniyar nan in saka maka? Na ƙarasa faɗa hawaye yana gangaro min. Murmushi ya yi kafin ya sanya hannu ya goge min hawayen. Ya ɗago haɓata ina kallon cikin gidansa. Cewa ya babu abin da nake buƙata a gare ki illa ki zauna da ni, ki rayu da ni kuma ki mutu da ni, domin ke ce rayuwa Abdallah. Ke ce farin cikin Abdallah, dalilin ki Abdallah ya zama haka. To ki sa a ranki Abdallah Muhammad Azare dukiyarsa gabaki ɗaya suna ƙarƙashin ikon ki ne. Domin ke ce Mrs. Abdallah Mahmud Azare, ya faɗa ɗauke da murmushi a fuskarsa. Lumshe ido na yi ina ƙara jijjiga kaina. Na ce in dai kuwa haka ne zan zauna da kai mijina kuma zan mutu da kai. Insha Allahu za mu rayu da kai a aljanna. Cike da farin ciki ya rungume ni yana dariya, ni ma dariyar nake. To masu sauraro, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Zaman Gidanmu. Da fatan Allah ya kiyaye mu daga ciwon hasada. Sannan muna addu'a ga waɗanda suka tsinci kansu a halin rayuwa irin na Asma'u, da fatan Allah ya sa jinkirin ya zame musu alkhairi. Tamkar Asma'u. Amin summa amin. Ni ke tawo kamar ko da yaushe Mama Ali nake muku fatan alkhairi. Sai Allah ya sake sada mu a lokaci na gaba.